Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa Tinubu ya gana da gwamnonin jihohin da ke kan iyaka da Nijar. A gefe guda kuwa, masu buƙata ta musamman sun koka da rashin sanin makomarsu a cikin gwamnatin Tinubu. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, Nijar ta sanar da rufe sararin samaniyar ta da iyakokin ƙasar. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni ne, za ku cewa Arsenal ta ɗauki kofin Community Shield a hannun Man City. To, kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni, Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya tattauna da gwamnonin jihohin da ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar a yammacin ranar Lahadi. A taron da an yi shi ne yayin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta gindaya wa jami'an sojin Nijar ya cika. ECOWAS ta buƙaci sojin Nijar da su maido da ragaman mulki ga gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da suka hambara cikin mako guda, ko kuma su fuskanci tawagar sojin ƙungiyar. Mahalarta taron sun haɗa da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu da gwamnan jihar Jigawa Umar Ɗanmodi da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da gwamnan jihar Kebbi Idris Nasir da kuma gwamnan jihar Katsina Dikko Radda. Har yanzu dai ba a fitar da wata sanarwar ba kan ganawar da shugaban ƙasar ya yi da gwamnonin jihohin, wacce aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ana ta samun ƙorafe-ƙorafe kan shirin ƙasashen ECOWAS na afkawa jamhuriyar Nijar da yaƙi tun bayan sanarwar da ƙungiyar ta yi. Ƙungiyar gamayyar limaman majami'u CBCN da Jama'atu Nasril Islam JNI sun caccaki Bola Tinubu kan wannan ƙuduri nasu da ECOWAS. Sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, Farfesa Khalid Aliyu, ya bayyana rashin jin daɗin su kan juyin mulki a Nijar, amma ya yi gargaɗi kan ɗaukan matakin soji da ECOWAS ta shirya yi. Farfesan ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa a ranar Asabar a Kaduna, inda ya ce sun yarda da dimokuraɗiyya wurin tabbatar da adalci da aiki da doka. A nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar limaman majami'u Reverend Lucius Iwejiru ya gargaɗi Bola Tinubu kan amfani da ƙarfin soji a kan Nijar. Ya ce suna kira ga shugaba Tinubu ya janye wannan ƙuduri na amfani da ƙarfin soji a ƙasar. An zubar da jini a Najeriya da nahiyar Afirka, ya isa haka. Ya buƙaci Tinubu da takwarorin shi na ECOWAS da sani cewa ba a gyara barna da barna, ya kamata a kaucewa duk abin da zai kawo zubar da jini. To, hukumar yi wa ƙasa hidima a Najeriya wato NYSC ta ce babu wani shiri da take yi na tura matasan masu hidimar ƙasa zuwa jamhuriyar Nijar don yaƙar sojojin da suka yi juyin mulki. Kakakin NYSC Mr. Eddie Megwe ya ce sun musanta batun ne sakamakon wani bidiyo da ake yada a shafukan sada zumunta, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN ya rawaito. Ya ce babu ƙanshin gaskiya a labarin da wani mai shirya barkwanci ya ƙirƙira, in ji shi. Ya kamata masu yi wa ƙasa hidima da iyayensu su yi watsi da batun wanda aka shirya shi da zummar ta yadda zaune tsaye. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro za su kama wanda ya ƙirƙiri bidiyon. A ranar Juma'a ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya nemi goyon bayan majalisar ƙasar don tura sojoji ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS zuwa Nijar don su tilasta sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum komawa kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai majalisar bata goyi bayan ƙudurin ba, tana mai ba da shawara a ci gaba da yunkurin tattaunawa ta hanyar diplomasiya. To, shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya ce wasu 'yan bani na iya ne suka bayar da sunan Maryam Shetty da naɗa ta minista daga Kano ba tare da saninsa ba. Sai dai ya ce shugaban ƙasa yana da damar naɗa mutanen da yake son tafiya da su a mukaman ministoci daga jihohin ƙasar nan, bisa la'akari da tsare-tsarensa da ƙwarewar mutanen da kuma sauran buƙatu.
A wata hira da ya yi da wasu kafafen yaɗa labarai a ranar Asabar, tsohon gwamnan wanda shine jagoran jam'iyyar APC, wanda shine jagoran jam'iyyar a Kano, ya ce ba shi da cikakkiyar masaniya a kan Maryam Shetty. Hasali ma ba su santa ba a matsayinsu na jagororin APC daga Kano. Ganduje ya ce martanin da mutane suka yi ta bayyanawa a shafukan sada zumunta shi ma ya taka rawa wajen ɗaukar matakin sauya sunan Dr. Maryam Shetty, bayan wasu sun riƙa nuna cewa ba za ta iya riƙe muƙamin minista a Najeriya ba, kasancewar ba ta taɓa riƙe wani muƙamin gwamnati ba. Cire sunan Maryam Shetty daga jerin ministocin shugaba Tinubu kamar bayyana sunanta ne a cikin waɗanda za a naɗa tun da farko dai ya yi matuƙar janyo muhawara, musamman a tsakanin matasa da matan ƙasar nan. Da yawa suna cewa abin da aka yi ya nuna rashin dacewa da kuma rashin hangen nesa. To wasu ƙungiyoyi masu buƙata ta musamman a arewacin Najeriya sun fara tsokaci tare da ƙorafi game da naɗe-naɗen mukamai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a baya-bayan nan. Northern Nigerian Disability Forum, wato NNDF, na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka ce jikinsu ya fara yin sanyi, kasancewar har yanzu babu mai lalura ta musamman ta nakasa da shugaba Tinubu ya naɗa muƙamin minista ko mai bayar da shawara. Masu buƙata ta musamman sun kuma ce sun lura da take-taken shugaba Bola Ahmed Tinubu kamar ba zai ba su wani mukami ba, saboda ana neman kammala naɗe-naɗen amma har yanzu layi bai zo kansu ba. Alhaji Yarima Suleiman Ibrahim shine shugaban masu buƙata ta musamman shiyar arewacin Najeriya, ya kuma shaida cewa akwai dokar da ta ba da dama a dama da su a sha'anin shugabanci. To sai dai a ɗaya ɓangaren, mataimakin na musamman mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai, Abdulaziz Abdulaziz, ya ce kamar akwai gaggawa a cikin al'amarin masu buƙata ta musamman ɗin. Masu buƙata ta musamman ɗin sun yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin ƙasar nan da su yi la'akari da masu buƙata ta musamman idan za su bayar da mukamai, saboda a cewar su yin hakan zai taimaka wajen kula da al'amuransu ba tare da rage yawan masu barace-barace ba. To a labaran ƙetare kuwa, jamhuriyar Nijar, wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar na su koma barikokinsu da maida mulki ga farar hula ko su ɗauki matakin soji ya cika ba tare da sun bi umarnin ba. Gwamnatin sojin Nijar ta sanar da rufe sararin samaniyar ƙasar da kuma shirin kare iyakokin ƙasar na ƙasa. Rahoton BBC ya ce ana sa ran ƙungiyar ECOWAS za ta fitar da wata sanarwa daidai lokacin da wa'adin ya cika ko matakin da za ta ɗauka na gaba, amma shiru kake ji. Kawunan mambobin ƙungiyar ECOWAS ya rarrabu kan ɗaukan matakin soji, inda Nigeria da Ivory Coast suka kafe kan lalle a dawo da mulki hannun shugaba Muhammad Bazoum. Su kuwa Mali da Burkina Faso ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulkin. A wani labarin kuwa, Faransa ta sanar da dakatar da duk wani tallafi da take baiwa Burkina Faso da suka hada da ayyukan ci gaban ƙasa da kasafin kuɗi. Sanarwar na zuwa ne bayan gwamnatin sojin Burkina Faso ta ce za ta ɗauki duk wani matakin soji da ake son ɗauka kan jagororin juyin mulki a Nijar a matsayin ƙaddamar da yaƙi gare su. Ita ma gwamnatin sojin Mali ta ɗauki irin wannan mataki da jaddada goyon bayanta ga sojoji makwabciyarsu, wato Nijar. To daga labaran ƙetare kuma sai mu je ga labarin wasanni. Ƙungiyar Arsenal ta ƙara wa fatanta na doke Manchester City a gasar Premier League ƙarin gwiwa bayan ta lashe Community Shield a wasan da ta doke ƙungiyar ta Pep Guardiola da ci 4-1 a bugun fenariti. An tashi wasan da 1-1 ba tare da buga ƙarin zagaye biyu na ƙarin lokaci ba. Matashin ɗan wasan Manchester City Cole Palmer ne ya fara jefa ƙwallo a raga Arsenal a minti na 70 kafin Leandro Trossard ya farke ta a minti na 101 bayan ƙara minti 8. A haka wasan ya kai zuwa bugun fenalti, inda Kevin De Bruyne da Rodri suka zubar ma City, sannan Fabio Vieira ya jefa wa Arsenal bugun ƙarshe da ya tabbatar da nasarar tata. Yanzu ƙungiyoyin biyu za su saurari fara gasar Premier ta bana a mako mai zuwa, inda Man City za ta kara da Burnley ranar Juma'a, ita kuwa Arsenal ta karɓe bakuncin Nottingham Forest a ranar Asabar.
To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka @UnityFMTV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.